بسم الله والحمد لله، ثم الصلاة والسلام على محمد رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه، ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمي، barkanmu da wato dawowa wurin ci gaba da wannan shiri namu mai wato mai albarka, wanda yake mai karantarwa, mai daɗi, mai buɗe ƙirjin mu'mini da mu'mina su fahimci ashe akwai aiki gagarumi a kansu don a ci gaba. Nabiyyun rahma wa jawanibu rahmatihi sallallahu alaihi wasallam fi ta'amuli ma'a الأطفال والنساء والضعفاء وكبار السن وأصحاب الأزمات كذا كذا. Irin fannin mu'amala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta rama ga irin wannan rabe-rabe na mutane da muke ta magana. To za mu dawo, mun dawo inda muka ɗan tsaya kafin mu fita hutu, cewa daga wato irin abin da ya bayyana mai burgewa da daɗi da ban sha'awa na irin rahama ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya aikata ga waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, domin wato sun shiga cikin halin ƙanakaye ƙwarai da gaske gaske. A ce ka bar gidanka da iyalinka da arzikinka da komai, ka tashi ka tafi inda wato baka ma taɓa zuwa ba. Wannan al'amari ne da tijara da komai suka bari, suka gudu zuwa ga Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To dole ne a irin wannan halin ƙanakayi da firgici da suka shiga, Annabi ya tsaya tsayin daka. Farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shine ɗaukaka darajarsu da martabarsu, ya kuma ba su labarin cewa wannan hijira da suka yi tana da daraja, kar su kalle ta cewa wani abu ne da ya tauye su, domin su wato ba 'yan gudun hijira ba ne zuwa wani gari, a'a, su wato masu gwagwarmaya ce ta jihadi masu daraja da martaba. Don haka wannan ya zo a cikin hadisai masu yawa. Wala'alla mafi girman su shine bisharar da Annabi ya musu cewa su ne farkon wanda za su tsallake gada ta siratsi ranar gobe kiyama. Da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallama akan farkon mutanen da za su tsallake gadar siratsi, faƙala ya ce fuqara'ul muhajirin. Allahu akbar, Allahu akbar, talakawan muhajirai wanda suka yi hijira. Hadal hadith rawahu Muslim. A wani mawkifi kuma, wani matsayin kuma ya ce inna fuqara al-muhajirin yasbiquna al-aghniya yawm al-qiyamati ila al-jannati bi 40 kharifa, sallallahu alaihi wa sallam, rawahu Muslim. Cewa talakawan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina za su riga mawadata ranar gobe kiyama zuwa aljanna har tafiyar wato shekara 40 ko kwana 40. To da haka wannan Annabi sallallahu alaihi yana samun a jikinsu darajarsu da martabarsu, yana wato yana ɗebe musu kewa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yan uwa musulmi abin da wato ya kamata mu'mini ya yi wa ɗan uwansa wato mu'mini. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato kullum neman abin da zai sake sanya nutsuwa da kwantar da hankali ke wa sahabbansa, tun da yake sun taso daga wuri nesa sun zo bakon wato wuri, alaihi salatu wassalam. To da haka Aishatu babbar mata, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, malama mai basira, mai hazaƙa, mai daraja, radiyallahu anha wa ardaha wa radiya an abiha khalifati rasulillah Abi Bakr Siddiq. Allah ya ƙara mata daraja da martaba. Duk wanda ya kushe na Aisha, Allah ya la'ance shi.
Duk wanda ya mata sharri, ya mata ƙazafi, Allah ya la'ance shi. Duk wanda ya ba a ci babanta, to wannan shi da Allah, domin Allah ya ƙaryata, da ya ƙaryata Allah kuma sai ya ƙaryata Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan Allah ya kira shi ulul fadl. Wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati an yu'tu wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar kada masu falala, Allah ya kira shi ulul birri wat taqwa wa ahli al fadaili. Samat bi qabul haqqi min khairi na'ili sallallahu alaihi wasallam. Wa radiyallahu an Abi Bakr. Allah ya yabe shi, wala ya'tali ulul fadl, kar mazuwa falala su riƙa rantsewa ba za su sake alkhairi ba, an yi utu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya kira shi ma abocin falala. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi lokacin hijira daga Makka zuwa Madina, wanda ya abuci Annabi Muhammadu wurin jagorancin juyin juya halin da ya samu duniya ƙarƙashin tauhidi, ƙarƙashin kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba wani ba ne Sayyidina Abubakar ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. إن دي الله هنا قولن تاوى واتو متانا مكة إن بكو تيمكيشي با bau karɓi saƙon da ya zo da shi ba, faqad nasarahullah, to Allah ya taimake shi. Yayin da kafirai suka fidda shi, su biyu suna cikin kogo, da yake cewa abokinsa, annabi ke cewa abokinsa Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka damu, Allah yana tare da mu, kar kai bakin ciki, kar kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Wannan kuwa Abubakar Siddiq da suke cikin gharu Thawr, wannan kogo, kafirai sun zo suka tsaya kan kogon, Abubakar hankalin sai ya tashi, ba a kan shi ba, karka wani abu ya samu Annabi Muhammadu dan tsabar ƙauna da soyayya. Ya Rasulallah, law absara ahaduhum ila qadamihi la ra'ana, da ɗan zai sunkuya ƙasa da ya gan mu. Sai ce kai Abubakar, ya ce ya Abubakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me tunaninka akan wato mutane biyu wanda Allah shine na ukunsu? Bi ilmihi wa hifdhihi wa ri'ayatihi wa kala'ihi tabaraka wa ta'ala, wurin kiyaye su da tsare su. Aisha, Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, duk wanda suka zo da wannan kiran ƙarya jama'a ce daga cikin ku. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, ku ɗauka sharri, alheri ne gare ku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowanne daga cikin su gwargwadon abin da ya wato gabtara na zunubi yana nan wato a kansa. Can Allah ke cewa innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun alim. Kaga masu jifan mata katangaggu wanda suka rafkana masu gabanin sanin meye ma alfasha, Allah ya tsine musu duniya da lahira. To saboda ba duk wanda ya taba Abubakar ya taba addinin shi, kuma in bai tuba ga Allah ba, ba zai kyakkyawan cikawa ba. Haka nan wanda ya taba Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wurare da yawa Allah ya yarda su, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Allah ya riga ya yabe su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da ladan da Allah ya bashi. To shi Abubakar Take cewa Aisha, to Allah ya kara mata yadda, domin dole a wannan gabar a ce mun ɗauko wani abu mai kama da wato wannan. Allah muke roƙo ya ƙara ɗaukaka darajar Abubakar da Isa Aisha, babbar matar gidan Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara ɗauka darajar Umar ibn al-Khattabi da ɗaya Isa Hafsatu, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Aisha take cewa yayin da wato lokacin da ta ce yayin da muka zo wato Madina, sai a Sayyidina Abubakar ya rashin lafiya, Bilal ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga rashin lafiyar da sahabbansa suke yi, qala, sai ya ce: Allahumma habbib ilaina almadinata, sallallahu ala rasulillah. Domin tunda an zo kar a fara camfe camfe kaza kaza kaza, ya Madinan kuma ya aka yi kaza, ya kaza kaza. Nan da nan tausayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai kai cewa: Allahumma habbib ilaina almadinata, Allah ka sanya mana san Madina, kama habbabta Makkata aw ashad, kama yadda ka kimsa son Makka ko fiye ma da haka. Wa sahiha, Allah ka gyara mana ita. Wa barik lana fi sa'iha wa muddi, Allah ka sanya mana albarka a sa'i da mudu. Wa hawwil hummaha ila aljufa, Allah ka kora wato irin wannan zazzaɓi zazzaɓi da raɗaɗi zuwa can wani wuri, Allah ka ɗauke mana. To saboda haka wannan ƙadiyya ce wato mai matuƙar muhimmanci da ya kamata wato mu gane. Wannan ita ce rahama ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, rahama ta Annabi Muhammadu ga waɗanda suke cikin bala'o'i. To a matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi, wato dole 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 in dai da gaske ne kai musulmi ne, to kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin salon irin rahamarsa alaihi salatu wassalam. Ba kai sa ba, ba zai yiwu ba ka ce kai abu wanda zaka fafara sai musulmi, wanda zaka cuta sai musulmi, wanda zaka zaga sai musulmi, wanda zaka ciwo mutunci sai musulmi, wanda zaka jefa cikin bala'i sai musulmi. To wannan wani abu ne wato wanda ke mai matuƙar muni, wanda musulunci bai yadda da wannan ba. Da haka abin da ke kanmu shine wato mu tashi tsayin daka wurin kyakkyawan koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah ya yi gaskiya da ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba aiko ka ba face don jin kai ga waɗanda suke a ga jin kai ga talikai baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya agaje mu, ya taimake mu. To don haka lallai lallai akwai buƙata akan dukkan musulmi baki ɗaya mu zo mu bi irin wannan karantarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu zo mu bi. A yanzu in aka duba, mun tattauna ƙadiyoyi masu matuƙar yawa na wato wa'annan ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba a manta ba, mun yi magana akan masu rauni, rahamarsa ga masu rauni sallallahu alaihi wasallam, rahamarsa ga masu manyan shekaru, tsaffi, dattijai, mun ji irin karantarwa. Rahamarsa ga yara, ashe 'ya'yanmu rahama wato jin kansu ya kamata mu bakar al'adar zage-zagen yara da la'antarsu da sauransu, wanda daga baya sai su zo su zamanto illa a kanmu. Rahama ga mata, wannan ma mun ɗauka mun yi. Rahama ga jin kai da tausayi ga wato 'yan boyi-boyi masu aikin gida ko kuma shauran masu aiki na direbobi da masu gadi da masu shara da masu wanke-wanke. Hakanan wato rahamarsa ga talakawa. Sannan muka zo rahamarsa ga wanda suka afka cikin halaye na musiba da bala'i da al'amura da suke masu tada hankali na musibobi. Allah tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana kyautatawa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma za mu shiga mu dubi wani fage kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake Wato jin kai ga masu kuskure ko ga masu laifi ko waɗanda suka taɓa haƙƙinsa. Sa'annan mu zo mu shiga cikin wato ibadu. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya agaje mu ya kuma taimake mu. Allah, muna tawassuli da kyawawan sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Allah ka ba mu kyan hali, Allah ka hore mana kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammadu, kyakkyawan koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗabi'unsa. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka sake bayyana wannan karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta mamaye duniya dan a gane bambanci tsakanin gaskiya da kuma wato ƙarya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. To yan uwa musulmi, lokaci ya yi halin nasa, za mu dakata a nan da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kwa saurare mu nan gaba, za mu zo mu ci gaba da bayani akan irin wannan fanni na mu'amala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da tausayi ga irin waɗannan mutane. Muna godiya bisa sauraro da kuka yi, ko muna godiya ga wato wannan gida na talabijin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ‘yan uwa, mutuna da girman Annabi mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah Ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya.